Domin ita ibada din ana gina ta ne akan ikhlasi. Da zarar ikhlasi ya rushe, shikenan ibada ta tashi daga aiki. الثامنة مسألة تتكوس المسألة العظيمة babbar mas'ala ita ce mai su'alul khalili lahu wa libanihi wiqayata ibadatul asnam. Yadda Ibrahim Khalilullah shi da ‘ya'yansa ya roƙa ma kansa, ya roƙa ma ‘ya'yansa wiqayata ibadatul asnam, wato tsari ko kariya daga bautar gumaka, wanda ke nuna ya kamata kowane musulmi a kullum ya rinka roƙon Allah haka, tabbatar da shi akan tauhidi. Shi yasa idan Allah ya sa ka ganka akan tafarki madaidaici, wani akan mummunan tafarki, kar kai masa dariya kan batan da yake, kar ka rinka jiji da kai kan alkhairin da ka samu kanka a ciki. Gamdakatar ne na Ubangiji, ba dabaran ka bace ba. Shi yasa bayi na gari idan sun gansu akan tafarki madaidaici, abin da suke cewa kullum: rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Ubangiji, kada ka kautar da zukatanmu bayan ka riga ka shirye da mu. Wa hab lana min ladunka rahma, ka ba mu baiwa ta rahama ta musamman daga gare ka, innaka antal wahhab, lalle kai ne al wahhabu mai baiwa. To wannan shine yadda ake so bawa na gari ya kasance. Mutum baya amintuwa, kamar yadda na sha buga muku misali, ba a san mutum ya samu kansa cikin al'aminuna min makarillah, wanda yana ganin shi ya amintu, ya hau tudun mun tsira. Ba a sa ko mutum ya kasance daga cikin waɗanda suke al-ya'isuna min rahmatihi ta'ala, waɗanda suka ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. So ake mutum ya zanto tsaka tsakiya, yana jin tsoron azabar Allah, yana sa ran rahamarsa. Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Yu'tuna ma atau, waɗanda suke bayar da abin da suka bayar, suke aikata abin da suka aikata na alkhairi, wa qulubuhum wajila, amma ga zukatansu a cike da jin tsoron Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ummina Aisha, tsammanin ki waɗannan su wane ne? Sai ta ce mai yawa su ne masu zina ko masu shan giya ko masu aikata wata kaba'ira. Yu'tuna ma atau, suna aikata zina, yu'tuna ma atau, suna sata ko suna shan giya, wa qulubuhum wajila, zukatan suna jin tsoron Ubangiji, ko ya gafarta ko bai gafarta musu ba. Annabi ya ce ko alama ba waɗannan ba ne ba. Waɗannan su ne masu sallah, masu sadaka, masu zakka, masu ibada. Gashi sun yi ibadar kamar yadda manzon Allah ya koyar, amma suna jin tsoron shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. To kai da baka da tabbacin an karɓa, ina za ka yi wa wani a gefe dariya? Kai wa baka garanti din cewa a daidai kake? Kana kyautata zato ne cewa akan daidai kake, tunda ka bi abin da annabi yake yi, amma kana da garanti din abin da kai Allah ya karɓa? Tunda Allah fa'alu lima yurid ne, ba a tilasta shi. To dukkan wanda ya gan shi akan tafarki madaidaici, abin da ake so ya rinka ji kenan. Tun daga annabi da kansa, kamar yadda hadisin Bukhari ya tabbata, baya kwanta barci face sai ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu, ya Allah tsamar da ni azabar ka ranar da zaka tashi bayinka. Annabi kansa na jin tsoron azabar Ubangiji. Sai ɗaya daga cikin mu ya kasance cikin walwala da kwanciyar hankali kawai yake, dan wata ibada da yake ganin ya gabatar, wanda kawai yana ganin mun hautu dubban tsira.